Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na ciwon ƴa mace. Shiri na ciwon ƴa mace, idan baku manta ba, yana taɓo ɓangarori da dama wanda suka shafi mata. Yara ƙanana ne, ƴan mata ne, zawarawa ne, matan aure ne, duka da tsofaffi a cikin gida. A yau a cikin shirin mun zo muku da wani babban al'amari wanda ya shafi mata. A yau kuma muna tare da wata baƙuwar fuska wacce baku sani ba, amma za ku ji sunanta daga bakinta.
Assalamu alaikum warahmatullah. Mutane masu sauraron mu da kallon mu, sunana Amina Ibrahim Goma.
Malama Amina, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa Lafiya lau.
An zo lafiya? Masha Allah. A yau a cikin shirin, kamar yadda na fara gaya muku, muna ɗauke da wani al'amari ne wanda ya shafi mata. Wani abu da mata suke yi a cikin gida domin su kori kishiya. Wannan abu ba wani abu ba ne face ba za a kira shi da kissa ko kisisina ba. Makirce-makircen mata da suke don su kori kishiya a cikin gida. Musamman wa'inda suke tare a gida ɗaya. Malama Amina, za ki ga cewa mace mijinta ya je ya yi aure.
Haka.
Ga ɗakinta, ga na kishiyarta. To wata kawai saboda ta kore ita ƴar uwar zaman, ba maganar zuwa gidan boka ake ba, ba maganar zuwa gidan malam ake ba.
Haka.
Sam. A'a, wata kawai za ta ce to ai ba boka ba malam, amma sai ta bar gidan.
Akwai makirci.
Da makirci na zan kore ta.
Tabbas.
Makircin za ta fara ƙulla shi, mijin ba ma lalle ba ne ya gane cewa ita makirci take ƙullawa.
Ana ƙullawa. Tabbas.
Ita kishiyar da ake mawa ba lalle ba ne ta gane cewa ai wannan makirci take don ta kore ni. Duka za ka ga ta rikita hankalin mijin, ta rikita hankalin abokiyar zaman. Don me? Don saboda a kori waccan.
Malama Yasira, akwai wasu ma da zaki ga irin wannan. Ita za ta tashi fa, za ta je ta siyo tsire ko ta samo takardar tsire a bola. Ta ci kurkuɗa ta zo ta ajiye a cikin bolarta. Dan a ce mijin ne ya siyo, bai siyo ma waccan ba. Kin ga wannan duk cikin makircin matan kenan.
Tabbas.
Kaɗan kenan.
To kin ga da yawa akwai irin wannan kamar yadda kika faɗa.
Haka.
Wata za ta tashi ta kama hanya ta tafi wajen mai irin dafa indomin nan. Za ta je ta tsuntsunto ƙwayayen ƙwai. Ƙwai kamar irin wanda aka riga aka faffasa ɗin nan, sai ta kwakwaso shi.
Haka.
Idan ta kwakwaso shi, sai ta kwaso ledojin indomi a wurin shi.
To kin ji fa.
Sai ta zo da shi gida. Ta siyo ƙwanta guda ɗaya, sai ta taho da shi. Tana nan da safe za ki ji ita wannan ɗin da ta je ta ɗauko wani abun, sai ta zo ta ɗan hura wuta.
Ƙanshi na tashi.
Ɗan kaɗan za ta hura wutan nan. Ta ɗan fasa ƙwan nan nata guda ɗaya, ta ɗan yayyanka albasa yanda zai yi ƙanshi ya sanar da kowa cewa ana, kin san ƙwan aka fara soya shi.
Ƙanshi maƙota duk zai
Sai ta ɗan ringa ɗan zuba manta kaɗan, wannan ƙwai ƙwaya ɗaya ne fa. Za ta ɗan ɗauke shi kaɗan ta ɗan zuba a cikin, ta sa mai, ta ɗan sa a cikin kasko, sai ya ba da cuyi, sai ƙanshi ya tashi.
Tabbas, Malama Yasira.
Mata za ta ji ƙanshi a ɗakin wance. Can anjima tana nan za ta ƙara ji ana soyawa. A'a, can anjima sai ta ji a'a, ta daɗe fa tana soya abun nan. Saboda duk lokacin ta ɗaɗɗaga wannan ta sa wannan, sai yayi wannan ƙaran da za a ji ga ƙanshi ya ƙi barin cikin gida.
Dole zai yi. Ba zai bari ba.
Idan ta ɗan ɗauki lokaci tana yin haka, tana yin haka, domin me? Saboda tana so ta nuna ma waccan fa ƙwai aka kawo min da yawa.
Tabbas.
To na daɗe ina suya. Saboda haka sai ki ga in ta gama wannan abun, ta zo ta ɗan rufe zuwa jim kaɗan, sai ta ɗauko wannan ɓawon ƙwai da ta je ta tsinto da wa'innan ledojin indomi.
Tabbas.
Sai ta watso su bakin ƙofar ta.
Kaga waccan ta gani, me zai faru?
Ita kuma wacce dama ƙanshi ya riga ya daɗi da damuwa, miji ni bai kawo mu ba, ƙila koko suka sha da safe.
Ai fa.
Mai yiwuwa ma shi mai gidan ma ba shi da kuɗi, ƙila ma haƙuri ya zo ya ba da a ɗan samu abin da aka ɗan ci.
Babu, ba hali.
To amma ya za a yi kullum ka zo ka ce min baka da kuɗi, sannan kuma ina jin na tashi.
Wancan na suya abu.
Za ta zo za ta yi wannan, idan dai ranar ta ga abin nan ta ce kai, ranta dai zai ɓaci, amma sai ta zo ta haɗiye, bari dai mu gani. Gobe ba za ta tsaya a nan ba.
Tabbas.
Za ta fita, za ta je ta samo kifinta. Wata ma za ki ga kai za ta siyo, ƴan ƙananan kai ne, bai wuce na ₦50 ko 100 ba. Za ta je ta siyo, a ɗan barbaɗa mata yaji, ta zo nan gida ta ɗan ƙara mai yankan albasa. Idan gari ya waye ba ci za ta yi ba. Ba ci za ta yi ba, saboda tana so ta kori wannan.
Da makirci.
Idan gari ya waye Ta tabbatar da wannan ta fito, sai ta wurgo wannan takardar kifin da ɗan kawuna, irin na ci na rage ban ci kai ba.
Eh, ban ci.
Ta wurgo shi, ita kuma a'a, ta ƙara gani, jiya fa na ga wancan tana kaza, yau kuma gashi na ga kuma Wata har za ta ƙara ɗan zuwa ɗan ta gefe, ta ɗan shuri leda, ta ɗan ƙara tabbatarwa cewa Abin nan ne ko ba shi ba ne.
wancan na kaza. shi ɗin ne.
Ta ga abin ne.
Tabbas.
Kin ga biyu kenan. Ta gani.
Biyu kenan.
Wata a lokacin za ta ɓalle, wata kuma za ta yi haƙuri.
Wata kuma za
Ita kuma wannan da take bata fasa ba, goben Allah ya kai mu wani sabon salon za ta fito da shi.
Za ta ɗan bada lokaci. Salo.
Wata lokacin kila mijin zai fita, zaki ga ta biyo shi, wane da kisisina, sai ta za ta ɗaga murya don Wane, yau fa gaskiya ni dai in ka fita fa ina son ayaba da lemu, ka dan siyo min dan Allah ka aiko min da shi.
Eh, waccan ta ji. Yadda waccan za ta ji.
Za ta faɗa yadda waccan za ta ji. Shi ko da ya tanka mata ko ma bai tanka ba, idan ya fita To ita za ta bi baya.
Tana iya yiwuwa ma sai ya riga ya fita, bai ma ji ba, bai ma sani ba.
Za ta bi baya ta samu wanda za su haɗa baki da shi, ta siyo lemu da ayaba, ta ciko leda. Kake cewa irin ƙaramin siyayya na za a yi, siyayya za a yi sosai. Sai ta ce to zuwa kamar ƙarfe kaza ka shigo, ko kuma zan kira ka a waya, kai kuma za ka zo kai sallama ka ce ina wanci, idan na ce gani, sai ka ce to gashi in ji wani.
Haka.
Lokacin da suke zaune ta tabbatar cewa uwar gidan nan suna zaune, wata ma za ta takalo ta ne, yaya kaza kaza, a yi fira haka. Lokacin da ta san uwar gidan ta fito ana abu, sai ta kira shi ko ta tura mai text.
To ka shigo fa yanzu.
kawo min yanzu nan. Shi kuma zai zo, salamu alaikum, ana ansawa, ina wance? Ta ce gani. To gashi wani ya ce a kawo miki.
To kin ga fitina ta zo.
To Ai ko na gode, ashe dai wallahi tallahi da na ce siyo min abun nan, kin ga yayi sai dai siyo min abun nan.
Na uku kenan.
Ita ta siyo abun, amma za ta juya ta ce shi ya siyo.
Ai mata tsoron Allah.
Kin ga a daidai wannan lokacin ita wannan da ake ma ba lalle ba ne ta gane cewa
Ba za ta ga, ai ba za ta taɓa ganewa ba.
Sannan kuma shi kuma bai ma san ma wainar da ake toyawa ba.
Bai san ana ba. Bai sani ba.
To irin wannan shi ma zai iya kawo saki.
Tabbas.
Saboda ita wannan mata ai za ta ga cewa a'a, wance yana son kullum in ta ce ya mata kaza zai Kullum in ta ce ya mata kaza zai mata, amma ni kullum a ɗakina zai ce ba shi da kuɗi.
Wance yake so ni baya so na. Zai mata.
Kin ga irin wannan zai iya kawo rabuwar zaman aure.
Tabbas zai iya kawowa.
To da dai irin wa'innan abubuwan da yawa.
Da dama. Akwai su da dama.
Wani irin jan hankali zaki ma mata masu irin wannan kisisina a cikin gida?
Gaskiya. To gaskiya mata masu kalar wannan kisisina a cikin gida, da farko zan gaya musu su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. Idan kina tunanin ke yanzu kika shiga gidan miji biki haihu ba, za ki haihu. Kuma idan kin haifa ba za ki so a yi ma 'ya'yanki haka ba. Ko ba gaskiya ba, ba za ki so a yi ma ƙanwarki haka ba.
Sosai.
To ke kin zo kina aikatawa a cikin gida. Idan kin jawo an saki waccan, to fa tunda namijin nan ya ƙwallafa yana da ra'ayin mace biyu ko uku ko huɗu fa sai ya kawo wata. Biki kuma san kalan wacce za a kawo ba, ana iya kawo wacce ta fi ki makirci. To kin gani, in ke kin kori waccan, ke ma naki korar zai iya zuwa, ke ma a zo a kore ki.
Sosai.
To mata, ku ji tsoron Allah, ku gyara zamantakewa ku a gidan auren ku.
Wannan
Magana gaskiya, ku gyara zamantakewa ku a gidan auren ku yadda kuma za ku je lahira Allah ba zai kama ku ba.
Tabbas.
Abinda nake jan kunne kenan akan mata.
Yawwa, to ni kuma ina so in janyo hankalin mata akan irin wa'innan abubuwan da na fara faɗa. Domin da yawa za ki ga cewa yawanci matan ma birni kansu bai riga ya waye da irin wa'innan abubuwan ba. Amma aka kawo miki mace wadda ta ɗan zauna a karkara, to za ki ga cewa ita ta fi goguwa da irin wannan makircin. In dan mijinki ya ɗauko miki mata a ƙauye, kina raina ta, kina cewa wannan ƴar ƙauye ce ko, to za ta iya zuwa ta kore ki. Ba dan komai ba da komai ma za ta kore ki ba, da irin wa'innan kisisina.
Haka.
Irin wannan kisisina, saboda matan ƙauye da yawa sun ƙware, ko kuma wacce ta ɗan zauna a ƙauye, ta ɗan karanci wasu abubuwa a ƙauye, daga baya ta dawo birni, to ta goge da irin wannan abun wanda ita matar birni bata goge da shi ba. Saboda haka da an fara miki, ke zaki rufta a ciki.
An yi rijiya.
Saboda da yawa maza ba sa son mace mai yawan complain.
Ba sa so.
Ba sa so, musamman irin wannan zamani da aka shiga na zafin kai.
Wallahi.
A namiji ya je ya nema ya sha wahala, ƙila bai samu ba.
Bai ma samu ba.
Ko kuma ya ɗan samo ɗan abin shi ba yawa. Ke kuma idan ya shigo complain, ki ce wannan, ki ce wannan, ƙila kina ganin ita wannan kishiyan naki kullum kina ganin tana irin wa'innan abubuwa.
Ki ga kamar mijin yake mata, ta yi wannan, ta yi wancan, ta yi wancan, ki ga kamar cewa mijin yake mata. Ke kuma kullum ya shigo ɗakin ki, "Wane, ina son kaza," ya ce miki, "Wance, ki yi haƙuri, ba ni da shi.
Sai dai haƙuri.
Kina kallon yadda ake ci da ƙyar a cikin gidan nan. In na fita ba wani abu nake samowa mai yawa ba, ɗan abin da nake samuwa shine nake baku." To za ta ga ita kamar ƙarya yake mata.
Tabbas.
Za ta ga cewa ga wancan kullum ina gani tana kaza.
Kuma shi yake bata.
Ba za ta taɓa kawo cewa fa matan nan ita take zuwa take yan dabarbarun ta take yi ba.
Ba za ta yi Ba za ta yi ba.
Ita za ta sa ma ranta lalle lalle ita ma sai ya mata wannan abun da yake ma ita ƴar uwarta kenan. Shi kuma zai ga cewa to ni me nake mata? Ya ga kuɗin cefane daidai yake ba su.
Tabbas.
Abincin da za a ci daidai yake ba su. Ke kuma gashi waccan bata kawo ƙorafi, ke kuma kullum kina kawo ƙorafi.
Ke ce mai complain.
To saboda haka yau da gobe, yau da gobe zai ga cewa ba zai iya da ke ba.
Zai rabu da ke.
Zai rabu da ke saboda ke kin cika kawo ƙorafi. Kuma da yawa a cikin mata, ni na gani da ido na, Malama Amina. Akwai wacce matar da ke bashi sai da ya hauta hannun miliyan.
Subhanallah. To kin ga ƙarshen abu.
Saboda me? Saboda ita tana kisisina ne saboda a kora waccan.
Waccan ta tafi.
Ranar girkinta za ta je ta ciyo fa bashi, ba kai ki ce ƙaramin bashi, za ta ciyo bashin 100,000 kai tsaye ko 50,000.
Ayi komai.
Duk lokacin da take da girki, ita waccan ba kuɗi, miyar kuka za ta kaɗa.
Ya Allah.
Ita kuma idan za ta yi ranar girkinta, mijin ya ɗauki kuɗin da ya ba ya zo ya bata.
Waccan shi ma shi aka baki.
Za ta zo ta yi miyar ta mai kyau, ta sai naman ta sosai ta zuba. A zo a dafa shinkafa ko a dafa wani abu. Miji in ya zo zai ga girki lafiya ƙalau. Ya ci ya yi hamdala.
Ya ta godiya.
Eh, kai wance gaskiya na gode, kaza kaza, kina fa ƙoƙari. Sai ce to ai dan abin da kake bani ne nake dan iya ba da shi, ka san mu mun iya yan dabarbaran nan namu na mata, kaza kaza. Bayan fa ita ta je taron dole ta sa domin me? Domin a kori waccan. Ita kuma wacce bata san inda gizon yake saƙa ba.
Me ake ciki Ba.
Ita abin da aka bata shi za ta yi. Ana nan ana nan sai mijin ya fara ganin cewa fa anya ke idan na baki kuɗin nan ba rage shi kike ba? In ba haka ba ya duk lokacin da na ba waccan kuma daidai nake baku. Ya take abu mai daɗi haka?
Ke kuma kamar.
Ke kuma kullum na zo ɗakin ki in dai girki in girkin ta ne ma shi ba har baya son ma girkin ta Saboda abinci mara daɗi ake yi a girkin ta.
Ya zo a zagayo.
Bai san cewa kuɗin da yake badawa iyakar abin da yake tsayawa.
Ita waccan ƙara take.
Ita kuma waccan ƙarawa take tana wannan kisisinan domin me?
Mata.
Domin ta zo ta kore ita wannan.
Wannan ta gida.
Eh, to a daidai wannan lokacin ita za ta jefe tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
da tarko ɗaya.
A nan ta ɓangaren nan ta jefa mijin.
Da dutse ɗaya.
Ya ga cewa fa abin da yake bata shi yake isa har take wannan abin. Zai ga cewa ita waccan kuma ba ta yin abin da ya dace. Ita kuma waccan za ta ga cewa mijinta fa yana ba wancan kuɗin cefanen da ya shanye nata. Tunda ita wance gashi duk ranar aikinta za ta ga ya bata kuɗi mai yawa wanda za ta yi abu mai daɗi wanda kowa zai ce ya ji daɗi. To kin ga a lokacin za ta sa rigima ce za ta faru a tsakani. Shi yana ganin ita tana ba da tana yin abin da bai kamata ba. Ita kuma za ta ga cewa shi ne yake yin abin da bai kamata ba, yana ba waccan shi ita baya bata. A daidai wannan lokacin za ki ga rigima ta kacame a tsakaninsu.
Dole. Gaskiya.
A rasa ma to ta ina rigimar ta fara, kowa yana zargin kowa. To irin wannan duk yanda zaki da su wallahi da wuya ki samu maslaha, sai an zo an rabu.
Yana faruwa. Tabbas. To ya kamata su ma matan da irin haka, kin ga irin jin ɗan wannan nasihohi da ake yi, ya kamata cewa su gane cewa fa akwai makirci.
Shine ni ma abin da nake so mata su kalla su gane cewa fa akwai makirce makirce.
Su gane cewa akwai makirci.
Kin san Allah subhanahu wataala ma ya faɗa inna kaidu kunna azim. Mu mata ya ce kaidin mu mai girma ne. To mu a cikin mu mata muna ma junan mu kaidi. Ke da ake ma wannan irin wannan kaidin, mun zauna ne domin ke ki gane cewa wani abun ana yi ne domin ke ko kuma domin auren ki ya lalace.
Tabbas.
Mu kuma a kullum muna so kowace ta zauna lafiya a gidan mijinta.
Insha
Shi yasa muke fito da wasu abubuwan da yawanci kila matan ba su sani ba. Da yawa daga mata wasu ba su san ma irin wannan kaidin ba.
Ba su sani ba gaskiya.
To amma kuma ƴan uwansu suke yi domin me? Domin su ga cewa aure ya rabu. Za ta yi ta rantsuwa wallahi kaza yake mata, kaza kaza. Ita kuma shi kuma da za a kira shi ya ce shi ba shi yake ba, ba za a taɓa yadda Ita kaɗai da ta haɗa makirci ita ta san me ta haɗa.
Ba za a yadda ba. Tabbas.
Saboda haka ƴan uwa mata, kun ji kaɗan